Na biyu, an ɗauko Halilu Sububu, yanzu haka yana nan Sakkwato. Mi a alaƙar gwamnatin Sakkwato da ɗauko Halilu Sububun da ya ɗauki sarki? Yana nan Sakkwato, an tura shi ya je ya yi magana da waɗannan yaran, kuma ya ce ma ya je. Sai shi mataimakin gwamna ya ce zai tura wasu, ya kwaɗi sunan wasu daga cikin yara ne zai tura. Duk abin da nika sun in kai ku, wallahi tallahi, in ana son a gano waɗanda sun ka kashe sarkin Gobir, an san yadda za a yi. In babu rame, mu kawo maganar rami. Me alakar wai gwamnatin Sokoto da Halilu Sububu? Sa Halilu Sububun ga da ake zargi da kashe sama da mutum 100, ga mataimakin gwamna yana cewa an ɗauko Halilu Sububu, yanzu haka yana Sokoto, sun tura shi. Sannan can shi magajin Shinkafi ya ce shi ko sun tura daba Halilu Sububu, ya tura wanda za a dibowa a shiga tsakani a bada sarkin Gobir, an isko gawar sarkin Gobir an kashe shi. Duk abin da nika sun in kai ku, sai ga ɗan ɗan sarkin Gobir wanda an haka masu tare tare an haka masu, shi ko ya zo yana nan Udut kwance, sai yi bayani yake cewa 'yan ta'adda sun haɗu wani ɗan siyasa mai suna Honorable Aminu Boza, sun ce shi yasa aka kashe sarkin Gobir. Kuna fahimta? Wannan Honorable Aminu Boza mun san shi, ba mu san shi da wata alaƙa da 'yan ta'adda ba, amma tsakaninku da Allah, jin da ɗan yayi ya ja tuhuma ko bai ja tuhuma ba? Me ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta yi? Kamata yayi ba Aminu Boza ba, kowa an ka faɗi irin wannan, to ya zama ta ba jami'an tsaro umarni, jami'an tsaro su yi bincike, su hidda rahoto bayyane rubuce cewa sun yi bincike sun gano ƙarya ta an kawawa ne saboda a wanke shi. Har ko yaushe akwai dalili, amma abin da kawai sun kai shi tsakanin, ka taɓa ganin an zarge ka da jini kuma a ce kai za ka wanke kanka? Yanzu ga Turji nan, ca kai ba dan ta'addana ba, ca kai bai ta'addanci ba. Kuma shi sarkin Gobir tun yana raye akwai waɗanda yana da adawa da su jihar Sokoto, akwai waɗanda suna da adawa da shi. Ku bari in baku misali, mutane da yawa ba su sani ba, sun ɗauki kilif ɗin sarkin Gobir inda yake jawabi yana cewa gwamna ko ɗan Sabon Birni na iya abin da zai yi kenan. Kun ga wannan jawabi ko ba ku gani ba? To ba da Ahmadu yake ba, da Aminu Waziri yake. Mikawo sarkin Gobir yayi wannan magana, shi na yana raddi ga mataimakin gwamna da Aminu Boza, saboda mataimakin gwamna wannan lokacin da shi da Aminu Boza sun kama mu Murtala Bello Asa da wurin sukar gwamnatin Tambuwal, suka shiga gidajen rediyo suna fatattaka, suna cewa lalle an hita batun tsaro, an yi kaza. Shi na da gwamna ya zo Sabon Birni, shi na sarki ya tashi yana ƙoƙarin nuna Aminu Waziri ya yi ƙoƙari. Su waye kawa raddi? Su ya kawa raddi, har ya ce akwai wani samna da yana zuwa gidan rediyo yana ƙoƙarin ya nuna ba a wani ƙoƙari, ba a wani abu. Don haka abin da nika cewa, akwai lauje cikin naɗi.